Allah ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 19 ga watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 1 ga watan Mayu, shekara 2021. To kafin mu fara tafsir, ga bayin Allah Hajiya Hauwa Albarka ta ba da zannuwa guda huɗu da yadi huɗu da kayan yara, tana buƙatar addu'a. To Allah ya saka mata da alheri ko biya mata buƙatunta na alheri. Sai ga wani bawan Allah ya ba da naira 500 sadaka a asusun marayu. Wani bawan Allah shi ma ya ba da naira 2,000, shi ma na marayu. Kuma ga saƙo daga Hajiya Hadiza Rabi Alhaji Ali Sarkin Mota, tana baran addu'a zuwa ga marigayi Alhaji Ali Sarkin Mota da kuma da menene wannan? Da menene aka rubuta na haka? To Allah ya gafarta mishi. Eh, shi ne ai. Wallahi. To, bismillah, muna har yanzu dai Suratu Yusuf. Muna inda suka dawo baƙonsu, kamar da Allah ya gaya mana, wa ja'u abahum isha'an yabkun. Suka komo da marece cikin dare. Wato shi ma cewa isha'an, sun dawo cikin dare, yana da dalala. Domin da suka yi makircin su da cikin ranar suka dawo, za a ce to ku koma mana, ko a je a ga jikin ko wani abu dai haka, akwai lokacin hasken rana da za a shiga daji. Amma suka tsaya, suka dawo cikin dare, saboda haka kowa menene ya wuce, ba za a iya taƙiƙin al'amarin ba. To me da suka zo suka samu baban suka ce, qalu ya abana inna dhahabna nastabiq. Ya ubanmu, lalle mun tafi, nastabiqu yani narmi wa natanadalu bisiham hatta yazharu aina ayyuna asbaq ramiyan, wa hadha ma'na qawluhum sabiqan wa nal'ab. Ya uba, mun tafi muna guje-guje, muna rigangeniya, muna jifa, muna halbi da takubba.
Alga ta malam, ga mai musulunta namiji.
To, wani yare kake ji?
Kana jin Hausa?
To ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kana ba da shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma kana shaidan Muhammad manzon shi ne. Wannan mai da kai musulmi. Me sunanka?
Sunana Sunday ne.
Sunday. To wani suna kake so?
Ahmed.
Ahmad. Ahmad kake so. To alhamdulillah, na samu takwara ke. Allah ya baka albarka. A ina kake zaune nan?
No, I'm staying in Gombe here.
A ina kenan? To ga taimako. In za ka je kai wanka, za a nuna maka yadda za ka yi sallah, za ka yi azumi da sauran ibadu. Allah ya taimaka. To sannu. To sun je suna tsere tsakaninsu, kamar yadda suka ce ubansu, wa tarakna Yusufa inda mata'ana, sai muka bar Yusuf thiyabana, wurin wato kayanmu. Sun ajiye kayansu, suna tsere-tsere, suna halbe-halbe. Da yake ƙaramin yaro ne, sai suka ajiye kaya, kai ka tsare mana kaya. To amma mai fa'akalahu dhi'ib, sai kyarkeci ya zo ya ci shi. Wama anta bi mu'minin musaddiqun lana walau kunna sadiqin. Amma uba, babanmu, ba za ka taɓa imani da mu ba, kai ba mai imani da mu ba ne, mai gaskata mu, ko da mun kasance masu gaskiya. Maƙaryaci kullum cikin magana shi sai kaga ƙarya, domin yana shakka, yana shakka kuma ya hazzara. Sannan kuma can da ya ce inni akhafu an ya'kulahu dhi'ib, daga can ne suka yi iktibas, suka ce oh, to ya san dhi'ib hujja ce ko? Kamar ya ba su hujjan, ta cikin hujjan shi ne suka ɗauko suka ce ai to ai dhi'ib ɗin abin nan da kake tsoro ya faru. Subhanallah. Ya indaka sadiqina indaka littihamina, domin ka yi tuhume mu fi qissa, fi hadhihi qissa, wannan qissa, li mahabbati Yusuf, domin son ka ga Yusuf.
Fa kaifa wa anta tusi'u dhanbina, to ya hali kuma ka kasance baka kyautata zato da mu. Saboda haka ko da mun kasance masu gaskiya, shi wannan kyarkeci ya riga ya ci shi. To kyarkecin ya cinye shi har ƙashi har komai, ba maganan, eh?
Kashi ba fata.
Eh? Ba komai, duk ya cinye shi cikin dare.
Shi masallaci evidence.
Shine ya yi musu planting evidence. To waja'u.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
To waja'u ala qamisihi, sai suka zo akan wato tufan shi, rigar shi, yani mahalli nasbin ala zarfiyya ay fawqahu, suka zo akan rigar shi bidamin kadhib, da jini na ƙarya, ai zi kadhibin, jini wato na makaryaci, na abun ƙarya. Bi an zabahu sakhla wa lattafuhu bidamiha, abinda suka yi sun yanke wata ƙaramar tunkiya ce, sai suka ɓata, suka wato ɓata rigan da jininta. Wa zahalu an shaqqihi, amma suka mance su kyakkece wannan ita rigar tashi. Wa qalu innahu damuhu, cewa wannan shine jinin Yusuf. Qala Yaqub, shi kuma Yaqub ya ce lamma ra'ahu sahihan wa alima kadhibahum, da ya ga tufan shi da aka ce kamis din shi, ya gan shi gashi nan ingantacce, ba wani kecewa, kawai sai jini a kai, ya san cewa ƙarya suka yi. Bal sawwalat zayyanat lakum anfusukum amra, ku dai kawai, bal ina istidraki, abun nan dai da kuka faɗa, ku dai kawai rayukan ku ne suka ƙawata muku wani al'amari, fa fa'altumuhu, ka aikata wannan al'amari. Fa sabarun jamil, saboda haka hankuri mai kyau ne, la jaza, wato ba wani tashin hankali fihi. Wa huwa khabar mubtada mahdhuf, ay sabari jamil, fa sabari jamil, wato hankuri na dai hankuri ne mai kyau. Al-matlub minhu al-aun, abinda ake wallahu al-musta'an. Nan ya ce ina roƙon Allah, wato Allah ne shine wanda ake neman taimako gare shi, ay minhu al-aun ala ma tasifun, akan abinda kuke ambatawa, kuke bayyanawa, min amri Yusuf, ga al'amarin Yusuf. Wa hadha akhiru muhawaratihim ma'a abihim, nan ne ƙarshen muhawara da suka yi da ubansu. Nan za ku ga alamun annabi ne, kuma zai ga alamun cewa abun nan da ake cewa na kaida sun fara. Amma ina gani a nan akwai itminan cewa ya san mutumin, ya san Yusuf bai mutu ba, domin yadda ya bi su bai ba tsawa ba menene ba maganan aje a nema. Fasabarun jamil, hankuri yana da kyau. To haka al'amarin mutane komai in ka sa hankuri kuma ka sa wallahul musta'an, ka sa Allah shine mai taimakonka, hankuri da neman taimakon Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai ne muke roƙo kuma kai ne muke bauta kuma kai ne muke neman taimakon Allah. Taimakon Allah da hankuri, wayannan abubuwa biyu. Wasta'inu bis sabri was salah. In mutum ya saka wayannan abubuwan nan biyu, insha Allah zai ga hannun Ubangiji a rayuwar shi. Ya zama gashi da hankuri kuma gashi da neman taimako wurin Allah. Amma wanda musiba ta same shi yana neman boka, yana neman wani kaza, yana neman wasu abubuwa ba Allah ba, ba ya dogara kan Allah ba, ko ya ce musiba ta same shi wai ita ce za ta ba shi hujjan yin barna. Ba kusantan Allah da barna. Ana kusantan Allah da da'a, ana kusantan Allah da hankuri. Duk musiba ta same ka, ka sa hankuri. Amma mutuwa ne, an sace maka kuɗi ne, ko menene, ka sa hankuri. Sabarun jamil. Za ka ga hannun Allah cikin rayuwarka, domin Allah na jaraba mutane bi sharri wal khair. Wani lokaci jarabe ka da sharri, wani lokaci jarabe ka da alheri. Don ya zama baka da hankuri a cikin rayuwarka, to za ka fada cikin wani abu ka kai haka na bauta wani ba Allah ba. Allah ya taimake mu. To, waja'at.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام
To waja'at sayyara, sai wayansu fatake, wato musafirun, masu tafiya, min al-mada'in, daga garuruwan Sham, suka zo ila Masar, suka shigo za su tafi ƙasar Misra. Fa nazalu qariban min jubbi Yusuf, suka zo suka sauka kusa da wannan rijiya da aka jefa Yusuf a ciki. Fa arsalu waridahum, sai suka ce ɗaya daga cikinsu, ka je ka ɗibo mana ruwa daga waccan rijiya, alladhi yaridul ma li yustasqa, domin su sha minhu, daga wannan ruwa. Fa adla arsala dalwahu, sai gogashi ya jefa gogashi cikin wannan rijiya, fil bi'r, fa ta'allaqa biha Yusuf fa akhrajahu. Shi kuma Yusuf alaihi salam yana cikin duhun rijiya, sai ji an jeho guga, kawai sai ya kama ta, masha Allah. Falamma ra'ahu, lokacin da ya jawo shi ya gan shi, qala ya bushra, biduni alif, wa quri'a bil alif bayna ar-ra'i ko wal ya'i, mudaf ila ya'i al-mutakallim, wa nida'uha majaz, ay ihduru, kuzo kuzo, fa hadha, a gashi wannan waqt, hadha gulam, ga wani yaro, gulamun ijtama'at as-sayyaratu hawlahu, sai suka zo suka kewaye shi. Wa asarruhu, wa asarruhu nan akhfawhu, akhfaw amrahu ja'ilihi bida'atan, domin wa asarruhu bida'atan wannan akwai bambanci, ikhtilaf bainal mufassirin, bambanci kuma mai yawa sosai. A nan malam ya ce wa akhfaw amrahu ja'ilihi bida'atan, da suka ga yaro ne sai suka ɓoye al'amarin yaron nan, ja'iluhu bida'atan, suka bai da shi kayan fatauci, kayan sayardawa. To su waye wayannan asarru, wayannan jama'an da suka zo sayyara ne ko waye? Akwai tadarub a cikin maganan nan, amma me wa zahir shine wannan sayyara din da ta zo suka ce ga wani je ka ɗibo mana ruwa. Da ya je ɗibo ruwa kuma ya ga cewa yaro ne, sai ya kira ba dukan sayyara ɗin ba, wa'yansu ina ji wanda suka aike shi suka zo, sai suka ga yaro ne. To nan wa asarruhu, sai suka ce a ɓoye, a ce bida'a, a ce kaya ne daman sun ɗauko shi tuntuni, ba wai a wurin suka same shi ma, mata'an lil bai'i. Asarrahu Malik ibn Zu'r al-Khuzai wa ashabuhu. Shi wannan Malik bin Zu'r balarabe ne al-Khuzai, domin lokacin ma akwai Larabawa kuma suke amfani da raƙuma suka zo. Ko cikin Bible sun ce mutanen Bani Ismail su ne suka zo kan raƙuma. Wa ashabuhu wa qalu innahu bida'atun istabda'naha, wannan ai kayan sayarwa ne wanda muka sayo shi li ba'di ahli mal, mun sayo shi ne musamman domin wa'yansu masu kuɗi wanda suke ƙasar Misra, inda mun istabda'nahu, mun sayo shi domin mu mai da shi abin da za mun sayo shi, wato kaya ne, ba tsintar shi muka yi ba, mun sayo shi kaya ne domin wani attajiri wanda ke ƙasar Misra, lahum bi Misr. Wa inna ma qalu dhalika khufyata an yatlubu minhu ash-sharika fihi. To nan ne zaka gane cewa ba dukansu ba ne. Me yasa suka ce kayan sayarwa ne daman suka zo da shi? Domin qalu zalika khifa, suna tsoron kada a ce in tsintan shi suka yi kenan duk sayyara kowa zai ce a ni ma yana da rabo, ni ma yana da rabo. To ba so a ce kowa na da rabo, za ka ji a kaya ne dama an sayo shi za a kai ma wani a Misira. Wallahu alimun bima ya'malun, kuma Allah yana sanar da abin da suke yi. Wato sun dai samu sayyara sun ga yaro, da suka ga yaro a sarruhu, shin a sarruhu mana sun mai da shi asir, wato prisoner, ko a sarruhu ko sun mai da shi a asirce? Duk kalma ce ɗaya tana ɗaukan ma'ana biyu. To me yasa ba za ta ɗauki ma'anan biyu ba duka? Sun mai da shi prisoner, kuma sun ɓoye al'amarin shi, sun mai da shi kuma kayan saye da sayarwa. Wallahu alimun bima ya'malun, Allah kuma masani da abin da ya kasance suna yi, ai bima yatarattabu ala amalihim alqabih, abin da ya wato tattaru akan wannan aiki da suka yi, bakin aiki, bi hasabi zahir min al-israr wal fawaid, wato gwargwadon abin da ke zahiri na abubuwan da ke cikin sirri da kuma fa'idodin da cike cikin wannan kissa. To washarahu.
وشروه
To wa sharauhu, yani ba'uhu, sharauhu ba'uhu, wato ka sayar da shi bi thamanin bakhs. Wayannan da suka kama shi suka ɓoye al'amarin shi, su suka sayar da shi, amma me da wayansu kuɗi bakhs naqis, kuɗi yan kaɗan, da rahima ma'duda, yan dirhamomi yan kaɗan, duna 20, ba su kai ma 20 ba. لأنهم في ذلك الزمان كانوا لا يزنون ما كان أقل من 40 درهم, domin ba sa ɗorawa a kan sikeli in dai bai kai 40 ba, dirhami 40. Wa ya'khudunahu addan, suna karɓan shi ne kidayawa, dirhami 20, ɗaya, biyu, uku, ba sa sa shi kan sikeli domin dirhami nauyi ne ai. Wa yazinuna ma balagaha, amma wanda ya kai 40 sai a ce sai an ɗora akan sikeli a ga ya kai nauyin dirhami 40. Wa huwa uqiya, ita ce ake cewa uqiya in ya kai 40. To wa kanu musafirun fihi min az-zahidin, suka kasance daga cikin sayar da shi ɗin nan masu zuhudun cewa ba su ba shi kimar da ya kamata ba. Sun sayar da shi, sun sai yana da kimar, amma domin yadda suka same shi kyauta suka sayar da shi, suna masu wato zuhud, masu a ƙillatar ragaba, ba tare da suna kwaɗayin shi ba, fi shay'in a wani game da shi. Ai fa ba'uhu sayyara fi Misr bi thamanin zahid, suka sayar da shi da kuɗi ɗan kaɗan, li'annahum lam yushaddidu fihi, ba su matsa ba wurin ciniki game da shi, fihi iz wajaduhu bila kulfa, domin sun sami yaron nan ba tare da wani wahala ba. Wa yuriduna an yatakhallasu minhu, kuma suna ƙoƙarin yaro da irin wani arijiya, gashi yaro ba sha Allah, yaro mai kyau, mai siga, mai komai, kan wani dai ba san halin shi ba, kafin wani ya abu ya fito suna ƙoƙarin da ya takhallasu minhu, su rabu da shi, liman zarihi almahib, domin daga ganin shi Allah mai kira mai kyau, ba kaman bawa ba ne, daga ganin shi an san yana da wani asali, yana da wani kima, ba bawa ba ne. To suna ƙoƙarin su dai ba da ko nawa za a saya, kamar dai mai sayar da kayan sata koko in an siyo kayan sata za a rabu da shi kawai. To waƙala.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To wa qala allazi ishtarahu min Misr, wannan da suka je Misra wani ya saye shi, an samu wani, wa huwa Iqtfir al-Aziz, sunan shi Iqtfir, alladhi kana ala khaza'in Misr, shine ya zama wato minista da ke kan dukiya, treasury, wato dukiya ta Misra, shine ya saye shi. Wa kana al-malik yawma idhin, amma waye fir'aunan wannan lokacin sarki yawma idhin? Rayyan ibn al-Walid al-Imliqi. Wa qad amana bi Yusuf wa mata fi hayatihi, kuma ya yi imani da Yusuf cewa annabin Allah ne, kuma ya mutu a wannan rayuwar shi. To lokacin ƙasar Misra musulmai masu imani ne ke mulkinta. Daga baya ne Fir'auna Musa ya zo kuma ya kafirta har yana abun nan, amma lokacin su akwai sauƙi al'amari. In kun tuna mun yi maganan tun maganan Nuh da Ad wa Thamud, zaka ga mutane ne ba wannan muguntan sarakuna. To yanzu an fara samun sarakuna amma ba mugunta da keta. Daga baya ne wannan ketan nan ta zo. To shine lokacin Yusuf. To shi wannan wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi Zulaikha, ya ga matar shi, wato da ya siyo shi sai kawo shi gida, ya ce mata ikrimi mathwahu, akrimi mathwahu, wato ki kyautata mathwahu maqamahu indana, ki kyautata wurin zaman shi, wato ki mai karamci a zaman shi da zai a cikin gidanmu, wurin mu, indana, asa an yanfa'ana, zai yi Allah ya amfana muna da shi, ko zai yi amfane mu, Aw nattakhidahu waladan, ko kuma ɗauke shi ma ya zama yaro, ya zama mun yi tabanni, mun yi adopting ɗin shi. Wannan aw nattakhidahu waladan ya nuna kenan ba su da ɗa, ba su haihuwa, da shi da ita ba su haihuwa. Domin ga yaro ya bawa, ya siyo bawa, amma ya ga karamcin shi zai asa yanfa'una akrimi mathwa, ki kyautata wurin zaman shi a wurinmu, zai yi Allah ya amfana da mu da shi, koko mu riƙe shi ma ya zama ɗanmu kawai. Wa kana hasuran, ya kasance wato mutum ne wanda hasur, wato wanda bai da mazakuta. Wa kadhalika ay kama najjayna minhu, kama najjaynahu min al-qatl wal-jubbi wa atafna alayhi qalb al-aziz, atafna alayhi qalb al-aziz, makanna li Yusuf fil ard. Wa kadhalika, hakan da Allah yake cewa, kamar yadda muka tsirar da shi daga kashi, ‘yan uwa na so su kashe shi, sai Allah ya kawo ni hana su kashe shi, aka jefa shi rami, Allah ya kawo suka ɗauko shi. Haka kuma Allah ya sa tausayin shi a cikin zuciyar Al'aziz, wato mai mulki a ƙasar Makka, a cikin makan Misra. Makanna li Yusuf fil ard, haka dai muka tabbatar da Yusuf a cikin ƙasa ardal Misr, hatta balaga ma balaga, wato yana nan ƙaramin shi har ya girma, tun yana gulam ya zama fata, daga fata kuma ya zama shab, ya rajul, ya namiji. Walinu'allimahu, haka nan kuma kaman dai haka nan dan mu koya mishi min ta'wil al-ahadith, a koya mishi da ke ta'awilin hadisai, ta'biruha yani mafalkai mafakai. Watifa ala muqaddar muta'alliq bi kunna, ay linumlikuhu aw bi wawi za'ida, linumlikuhu. To haka nan dai Allah ya ce muka tabbatar da shi a ƙasan Misra, kuma domin mu koya mishi ta'awilul ahadith, in ya gaji mafalki a koya mishi yadda zai fassara mafalki. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah kuma mai rinjaya ne akan al'amarin shi, duk abun Allah rinjaya tana hannun Allah. Kun ga kenan mafalki koyawa ne, ilimi ne, zaka ga rukunai gare shi, ba wahayi ba ne mu ce waya mai wani wahayi. Ta'alim min al-ulum, ilimi ne, mun ka iya ta'birin mafalki shi kuma qad yakun wa qad la yakun. Za mu zo ku gani inda shi kanshi Yaqub yana zato ne. Wallahu ghalibun ala amrihi ta'ala wala yu'jizuhu shay'un, ba abin da ke buwayan Allah a cikin al'amarin shi. Wannan jumla wallahu ghalibun ala amrihi, in ka sa ta a zuciyarka kuma ka maida al'amarinka zuwa wurin Allah, to shikenan kai ne ghalib. Domin Allah wallahu ghalibun ala amrihi, ba abin da ke buwayan Allah cikin al'amarin shi. Walakin aktharan nas wa humul kufar la ya'lamun, amma mafi yawan mutane ba san cewa haka ba. Zalika fa'asha Yusuf mukraman fi baitil aziz, gashi an fito da shi daga rijiya, ‘yan uwa na so su kashe shi, su wulaƙanta shi, sun dake shi ma, sai Allah ya fito da shi daga duhun rijiya sai ƙasar, sai babban gida inda ake karrama shi, ake ba shi daraja. Yana cikin gari ma ba bado, cikin daji, don mutanen bado ne. Yaqub da wannan min bado, daga cikin mutanen daji ne. Ba ƙauye ba ma, daji, badu. Daga nan za a fito da su su zo Madina, don Masar Madina, almasar Madina kenan, cikin gari ya waye. To,
وراودته التي
walamma balaga ashuddahu.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
To walamma balaga ashuddahu, lokacin da wato ya riske ƙarfin shi, mafi ƙarfin shi, wa huwa 30 sana, wato dai kai shekara 30 aw thalatha, ko 33. Wa ashaddu jam'a shidda, ay ashad, ay arrabt ala shay, wato daure abu shine shadd, wal aqd alayhi kuma kulle shi. Qala Razi wa fihi tanbih, Wannan cewa akwai faɗakarwa ala anna al-insan idza balaga hadha al-qadr, in mutum ya kai shekara 30 ko 33, ya taqawwa yani khalquhu, wato ginin jikin shi yakan yi ƙarfi, alladhi huwa alaihi, wanda ya kasance kan shi, fala yakadu yuzayiluhu, ba wato ba zai iya gushe mishi ba. Iyakan mutum ya kai shekara 33, to jikin shi zai kammalu a ginin shi, ba zai gushe daga wannan ginin ba. In tsawo ne, iyakan tsawon shi kenan. In bunyar shi ce, iyakan bunyar shi. Sai kuma arzalul umur ya zo, sannan kuma fara mutum ya fara tsukewa, yana ya rage kiba, ya zama kamar dai ƙashi. Atainahu hukman. To dai shi da ya cika wayannan shekaru na ƙarfi, iyakan ƙarfin shi, sai muka ba shi hukunci, yani hikma wa nubuwa, wa allamna wa ilman, da ilmi, fahman fi dini, muka fahimtar da shi addini. Qila annahu in ana qila an yub'athu rasulan, wato za a aika shi ya zama manzo. Wa kadhalika ajzaina, haka nan dai muke sakawa, najzi almuhsinin, haka nan muke kaman yanda muka sakawa Yusuf, to kadhalika najzi almuhsinin, haka nan muke wa duk mai kyautatawa. Ashe wannan rayuwar nan da kaji aka yi ma Yusuf da ni'imomin nan da ya mishi, in kai ma mai kyautatawa ne, Allah ya yi alkawali zai maka yadda ya ma Annabi Yusuf. Sun ka samu kanka cikin uwa suna kuntata ma, fasabarun jamil, kai hankuri, Allah zai ɗaukaka ka kansu. Masu maka hasada, masu ƙoƙarin nakasa ka ma, fasabarun jamil, kai hankuri, Allah zai ɗaukaka ɗora ka kansu. Wallahu ghalibun ala amrihi, domin ba mai buwayan Allah cikin al'amarin shi. Wa kadhalika, haka nan dai nujzil muhsinin, yanda muka yi wa Yusuf, Allah ya ce kai ma duk mai ihsani, sai ka je ka yi ihsana ibada, ka zama muhsin, mai kyautatawa, mai gyarawa, tabbas Allah zai jibinci rayuwarka. Saboda haka wanda suke so su tsira daga musiba, daga bala'i, su koma ma Allah da da'a da istighfar. Ba a neman sauƙi da barna da isyan da zunubi. Mutum ya ce yunwa ta sa ni na yi sata. Yunwa musiba ce, Allah na jaraba ka. To yayi maganinta? Ka ji tsoron Allah, sai ka ga Allah ya zo maka da arzikin da baka tsammani. Amma ka ce kai sata, to Allah zai durmiya ka, ka ci gaba, ka ci gaba da barnanka, kuma ya ci gaba da wahalar da kai, domin ba a arziki da kuɗin sata. Kuna ganin su, bayan ya saci kuɗin, ya saci kuɗin, sai kuma Allah zai doka mishi ciwo, duk kuɗin su tafi, bai da natsuwa, bai da rayuwa. Sai sa kuɗin sata ku guje su, ba su da albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta ta fi cancanta da dukan nama da aka ci abincin haramun. Kullu lahmin anbata min suhtin fannaru aula bihi. Me mutum zai da abincin kazanta? Ka tsaya da halal ɗinka kaɗan, Allah maka albarka, ya fi haramun mai yawa ka zo ka fara nadama. Muna kiran masu ɓarna cikin ƙasa su bar wannan ɓarna. Mutane suna hujja da a talauci ya zo, mutum ya sace yaro ɗan makwabta ya kashe kuɗi, wai talauci. Ta wannan ba hujja ba ne. Talauci ba hujja ba ne cewa ka yi ɓarna cikin ƙasa. To ka kashe yaron, ka yi arzikin ba ka yi ba, gashi an kama ka, kai ma mutuwa za ka yi, kuma wuta za ka shiga. Tabbas wuta. Ina fa'ida? Saboda haka wanda ke tunanin ya sake yi, kada ya sake. Ba a albarka da kuɗin haramun, ba a yi. Domin Allah na ganin ka. Ba albarka da kuɗin haram. Wanda kuma san akwai kuɗin haram wurin shi, ya sauri ya gaggawa ya mayar mai shi, ba su da amfani. Amma wanda ya so Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai maka mafita, Allah zai kawo maka arziki inda baka tunani. Da tsoron Allah, da taqwa Allah, da riƙe gaskiya, da shi ne ake jin daɗin rayuwar duniya. To Allah shirya da mu. To li anfusihim ko wal ihsan as-sabr ala an-nawa'ib. Me ihsan? Mutum ya hankuri ala an-nawa'ib, musibobin sun zo mutum ya hankuri, kama sabar Yusuf, kamar yadda Yusuf ya yi hankuri. Wa innahu alaihi salam muhsinun fi jami'i amalihi. Domin Yusuf Mai yawan ihsani ne a dukkan ayyukan shi. Lam yasdur anhu fi halatihi as-sarra wad-darra ma yukhillu bi nazahatihi. Ko kalli bawan wannan Yusuf din, kan ƙaramin yaro ne, amma duk wahalan nan da ya ji, ba mu ji wata magana da ta fito daga bakin shi da ya nuna wani damuwa ma ba. Ko ya nuna? Bai nuna man damuwa ba, domin ya tawakkali akan Ubangiji. Kuma uban shi da ya ba shi labar, duk ya yarda da uban. Wala Allah ma shi yasa kun ga yanzu mun san cewa shi muhsin ne, su kuma laisu bi muhsinin, ko shi yaron kirki ne. To yanzu wani lokaci kai ɗa wurin ubanka ka san shaƙiyi ne kai, ka san sata kake yi, ko ka san ƙwaya kake sha, ko ka san abubuwa kake yi, ba ka sallah, ba ka komai, ka sani kai kanka ka sani. Sannan kana da ɗan uwanka, masha Allah, gashi amini, in an aike shi yanda aka je ya dawo da shi, kai an baka kuɗi ka je sai ka cire naka, an san kana sata. Wai kuma wai sai ka ce wai kai da wannan wurin ubanku ku zama daidai. Zai zama daidai? To ya wayannan ikhwatu Yusuf suke so su zama daidai da Yusuf? Ai akwai wani abu da gare shi, ihsan, muhsin, sufa ba muhsinin ba. So dole mutumin Allah ya karkata zuwa wurin ihsan. To duk wanda yake yana da ihsan, yana da hankuri, yana da tawakkali, komai ya same shi ya koma ma Allah, to Allah zai mishi kamar Annabi Yusuf. Wa fihi min husn at-takhallus ma fihi. Yana daga cikin mafi kyawun yadda mutum zai kuɓuta daga abin da yake ciki na masa'ib, wato nawa'ib, musibobi. In kana so ka kuɗa musiba, ka koma ma Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai hankuri, kai tawakkali. Amma ba ka yi amfani da wannan musiba ka shiga ɓarna ba. To in kana shiga ɓarnan nan, sai Allah ya ƙara durmiyar da kai har sai ya kama ka. Allah ya taimake mu. ثم شرع في بيان مصيبته الكبرى وقال A to ai annubuwa tun yana ƙaramin yaro fil jub Allah ya mai wahayi cewa zai gaya musu abin da suke mishi, amma su ba sa ji. An mishi wahayi tun yana ƙaramin yaro. Amma annabin da za a aika ila qaum, to shine yanci za a ce zai kai shekara 40. Allahu a'lam. Irin wayan abubuwa ba su da ƙa'ida. Kun ga yanda tsawon mu yake, da launin mu yake, da sautin mu. Yanzu wani ji wannan sautin ne yana ji zai ci kai wancan dan gumi ne yake magana, ko ba haka ba? Sauti fa, sauti kawai yaji. Yanda Allah ke abubuwa, to wasu abubuwa wato ba za ka iya sawa Allah ka'ida ba ka ce wai in ba haka ba, ba haka ba. Allah yana yi, wallahu ghalibun ala amrihi. Kakka sa akan kawai a'a wai dole sai kaza, in dai ba aya ta zo ba, wa ma nursilu illa man balaga 40 sana, to wannan sai ka sallama. Amma ba ka ba, mu riƙe irin wannan ka'idojin mu mai da su aya Qur'ani, wallahi ijtihadin mutane ne kawai. Eh, ga sunan ga abubuwa. Thumma shar'a fi bayani musibatihi al-kubra. To duk musibar da ya shiga, Annabi Yusuf na ƙoƙarin kashe shi, jefa shi duhun rijiya, sayar da shi bawa, to bai fuskanci musiba kamar da kuma ya shigo cikin ni'ima ba. Saboda haka wani lokaci in kana cikin wahalan ka, miskinin ka, Allah ya rufe ma asiri, kai kana ganin a'a wai kai kana son wani abu babba, sai Allah ya baka. To fitinar kuɗi da fitinar mulki ta fi girma akan fitinar talakanka. Yanzu wani ku yana cewa kai Allah ka bani zama biloniya, kana tsammanin biloniya nan bai da fitina? Wallahi yana da fitina fiye da taka. Duk lokacin da ka ƙara kuɗi, ka ƙara lafiya, fitina ta fi ƙaruwa. Domin Allah zai baka kuɗin kuma ya nuna maka shi Allah da yake so a sa kuɗin, amma ruwa shah, sai ka kai Allah ba zan iya ba, sai ka fara warware alkawalinka. To shine ga fitinar da ta same shi a gida mulki, yana cikin ni'ima.
Me Allah ya ce? Wa rawadatu.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون.
To sai Allah ya ce mana wa rawadathu allati huwa fi baitiha, Zulaikha imratul aziz. Rawadathu yani talabathu, ta neme shi. Rawada yani talaba, mutalaba. Wannan da yake cikin ɗakin ta, ta neme shi. Sunanta Zulaikha imratul aziz, matar sayyidin shi wanda ya siyo shi, ya ce musu gashi nan, akrimi mathwahu, ki mashi karamci a zaman shi, bai wahala ba. Sannan kuma wataƙila ma ya zama mana ɗa. To kuma kama haka ya zama ɗa. An ce duk dukiyar uban da komai na mijin, komai nashi shine dai kawai. Komai ake so Yusuf shine komai a hannun shi, ya zama kamar ɗan shi. To amma da ya girma, ya balaga, ya yi ƙarfi, rawadatul lati huwa fi baitiha, wannan wadda ke ɗakinta, sai ta neme shi an nafsihi, wato ta neme shi, shi jinsin shi, ai talabat minhu an yuwaqi'aha, wato ya sadu da ita. Wa ghallaqat al abwab lil bait, ta je ta kukkulle ƙofofi. Bayan ta kulle ƙofofi yana ciki, shi dai na gani kun Allah. Wa qalat lahu hayta lak, ai halumma. Bayan ta kulle ƙofofi sai ta ce mishi ya zo. Wallamu littabiyin, ka'annaha taqulu al-kalam ma'aka wal khitab laka bi fathi ha wa ta, hayta lak kenan. Wa fi qira'atin, kamar yadda Allah rama yayi, bi kasri al-ha, haiti, wa fathi ta ko hita lak, hita, hayta lak. Wa ukhra bi dammi ta'i ma'a fathi al-ha, haitu, maimakon haita. Wato gashi nan, haita lak yani halumma, zo. Ka san mata ita, wato duk da abubuwan nan ta na kulle ƙofa na komai, kuma ita take so ya zo. Kun lura? Ita take so ya zo, ba kuma ta je ta afka mishi ba. Domin ta mace dole sai dai namiji ya neme ta, amma ita za ta ba shi duka isharan ka zo, ta baka duka isharan ka zo. Sannan kuma in ka zo, kai ne ka zo, ba wai ita ce ta neme ka ba. Domin an samu matsala, ai shi ne. Kun fahimta? Saboda haka su mata kullum komai al'amarinsu a karkace yake. Shi yasa ba su da fahimta da maza. Namiji shi kuma al'amarin shi a miƙe yake. Su kuma komai nasu a karkace. To in kai namiji ka gane mace kullum nata komai abu a karkace yake, sai ka dinga fahimtar magananta a karkace. Sai ku zauna lafiya. Amma ka ɗauki magana ta yadda kai kake, to za a yi ta faɗa, shi yasa ke faɗa maza da mata. Kullum na wata wani experiment aka yi na nuna bambancin namiji da mace. Malama ce, mu'allima, tana da yara maza da mata, sai aka ce ta yi juice, ta yi asir. Sai aka sa mai abu mai ɗaci. Sai aka zo da yara maza, aka ba su, ana ɗaukan hoto. Ku sha ku ji, malamar ku ta yi muku juice, yana da daɗi? In yaro ya sha, nan take zai zubar da shi, ya ce bai da daɗi. Da aka kawo 'ya'yan matan, aka ba su, in sun sha sai su ɗan shiru, su yi tunanin me za su ce.
Ba su son su ce wani abu da zai ɓata ma malamin rai, sai su ce, "Eh to, ko da an ƙara shuga ciki da yafi." Kun gane mace? Ba ta son confrontation, ba ta son muwajaha, tana son istima' kuma a zauna a saurare ta. Ko baka da solution, ka saurare ta, ta yi ta abun da za ta yi. In hushi ne kuma ta yi aman abun da za ta yi, sannan ka ba da haushi. In kun gane wannan psychology na mata, za a rage wannan sake-sake da ake ciki. Ta kukkulle ƙofa, wa ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak. Ay wato qala ma'adha Allah, a'udhu billahi min dhalik. Yace ina neman tsarin Allah. Annahu ay rabbi, anna Allah ay rabbi khalaqani ahsana mathwaya, kyautata maqami zamana wurinku. Fala akhunuhu fi ma nahani anhu, saboda haka zan ha'inci Allah akan abin da ya hana ni a cikin ba. Nan kuma wata da yawa cikin kamar Mujahid da sauran sun ce annahu rabbi wa anna zawjuki sayyidi, sayyidi ne. Ahsana mathwaya, ba shine ce akrimi mathwahu ba, ya kyautata min wurin zama, ya kuma zan je in cuce shi da iyalin shi? Duka biyu na akwai tafsiri wurin mai salaf, amma mala ya tafi akan annahu Allah, cewa Allah ne. Annahu ay ash-sha'an la yuflihu adh-dhalimun, duk azzalimai ba sa cin nasara. Ko az-zuna, masu zalunci, li anna zulmu zina ala al-muzni bi ahlihi, ala al-muzni bi ahlihi, domin zaluncin zina akan wanda aka yi da ahlin shi ne. Kun ga kenan zina, Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka rawaito a hadith at-Tirmidhi, an tambaye Annabi, ayyu dhanb a'zam, wani zunubi yafi girma, zunubi da yafi girma? An taj'ala lillahi niddan. Annabi ya ce ka sawa Allah kishiya wa huwa khalaqak, alhali Allah ya halicce ka kamar kishiya. Qala qultu thumma madha? Bayan wannan shirki sai me? Sai ya ce an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka, ka kashe ɗanka wai don kana tsoro kada ci abinci tare da kai. Wato ka kashe yaro don tsoron talauci. Masu kashe yara wai talauci. Ya mace wata ta yi ciki fa, mace ta yi ciki, wani aka kawo mana case muka ji mijin ya matsa wai sai ta cire ɗan nan, sai ta je ta yi abortion. Wai ya gama da, ya ƙare da yara, ya ƙare da yaran da ta haifa, kuma za ta je ta ƙaro wani. Kuma wai za ta ƙaro wani. Ita ta ƙaro ko shi ya ƙaro? Khashyata imlaq. Wato mutum kullum yana ya ɗauka duk bakin da Allah ya tsaga ba an ce Allah ya mishi abincin shi ba. Kakka ji tsoro. Yana so yi abin nan, to ka kashe ɗanka domin tsoron kada ya ci abinci da kai, to yana daga cikin mafi manya-manyan zunubai. Wayansu har sake mata suke wajen ta ciki. Qala qultu thumma madha? Sai aka ce ma Annabi, Abdullahi Ibn Umar ne ke tambayan wannan. Sai ya ce an tazniya bi halilati jarik, ka yi zina da matar makwabcinka. Zina tana cikin kaba'ir. To amma in ta haɗu da matan makwabci, to kuma ta fi girma. Domin makwabci da ya kamata ka tsare mai sirrin shi, makwabci da yake ya kusan a ce ka yi gadonka, makwabci da ke haƙƙinka na ka kare mishi sirrin shi, ya zama kai ne ke cin mutuncin shi. Ba zunubi kamar shi. To kun ga Annabi Yusuf cikin adilla, dalilan da ya nuna cewa shin ke zina da ke ma bai ma tashi ba, ya za a yi? Allah da ya haramta ta a wannan tafsiri. Na biyu kuma, wannan sayyidi ke ya mun karamci, ya ɗauko ni bawa, ya kawo ni gidan nan, ya damƙa mun duka komai, ya mun haka, sannan ni kuma in ha'ince shi, in zalunce shi. Ai akwai abin dubawa a ciki. Saboda haka mutane ku ji tsoro. Sannan abin da kissan nan take nuna muna ikhtilat. Duk lokaci Da mace take ɓanta da namiji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shaitanu thalithuhuma, shaitan shi ne na uku. To kun ga kenan bai halatta wannan cakuɗuwan da ake maza da mata. Shine addininmu. Kun ga Saudi Arabia da ta iya rabawa a da, Saudi Arabia da ba ta yanzu ba, Saudi Arabia da muka sani. Ina Saudi Arabia muka karanta aka ce a ƙasan America, New York City, rabin 'ya'ya mata masu zuwa makarantar sakandare, rabin su suna da cikin shege. Saboda haka an yi wani tsari, makaranta ta kasance tana da wurin kula da ƙananan yara, domin su America abin da dame su ba zinan yarinyan ba, cewa kada yaron nan da ta haifa ya hana ta karatu. Saboda haka in kin cikin shege, ki zo a makaranta, an yi tsari, ga nani za ta riƙe miki ɗa lokacin da kike karatu, in za ki tashi ki ɗauki yaron kiki koma. Shine kawo ma maganar labarin tsarin da aka yi, 'ya'yan shegu da makarantu za su yinka riƙewa. Saudi Arabia duk zamana da wurin shekara 20 da wani abu, ko yarinya ɗaya tak, yarinya ɗaya tak labari bai zo ta yi ciki ba, cikin shege. Domin ina ma za ka ganta balle ta cikin, an raba makaranta. To wannan misali ne muke bayarwa waƙi wanda ke a haɗe a ganin gashi nan ana gani. Yanzu da muke maganan nan, bawan Allah nan, yarinya aka kawo mana daga ƙasar Zamfara, yarinya yar shekara 17. In ka ganta bari'a, bara'anta ya kai bara'a, ta isa a ce diyar minista ce ko diyar wane ne, ta isa. Ya kan dai Allah. Amma yarinyar nan kusa wani abu, wani soja da aka aika su can ba da kuɗi nan, ba wayan kuɗi kaza da kaza da kaza, ya mata ciki. Ya ɗauko ta ya zo da ita Kaduna nan, yanzu kuma ya zo ya watsi da ita ya gudu. Shine ta zo nan gida ciki wata 5. To laifin uwaye ne, laifin uwaye. Me yasa muna da ikhtilat? Ya me ya hada soja an yi posting ɗin shi, me ya hada shi da ɗiyarka? Ina zai maganta? To gashi na 'ya'yan mata kullum talla talla. Mutanen daji kuma matanku sun ɗauki nono sun je kasuwa, kasuwa kawai suke zuwa, zina da su ake yi. Kai da baka iya riƙe matarka ba, ana zina da ita ko ina, yamin wa shamal, wai shine zaka zo kuma kana wani wai kai mayaki, mayakin me? Zina gashi nan kawai ko ina, domin cuɗayan maza da mata wurin aiki ne, a kasuwanninmu ne, a ina ne, ko ina. Wannan ya kai har ga mai ɗauko boyi-boyi ya kawo shi cikin gida, ai wannan cook ne, bai da girma, bai da daraja. Kai ne ba ka ganin shi da girma da daraja, amma matarka tana ganin rajul, wallahi tana ganin namiji ita, balle in kai rago ne. Wallahi wai kai cook ne, ai ba komai, au driver, ai direba ne. Irin ma'asi da ke faruwa da direbobi da cooks da masu gadi ma, ma'asi. Kuma yana cikin sababin da muke cikin wannan musiba da muke ciki a ƙasar nan. Ana ɓarna, ana zunubai. An gaya mun ma a yi magana, akwai wani wuri samari Aka ce suna taruwa ba sa azumi, suna shan shayi a wani wuri a cikin garin nan. Samari da rana azumi ba a yi, wayansu ba sa yi. Ko sun saba shaye-shaye ne? Domin wanda ya saba shaye-shaye ran azumi za ka gane. Saboda haka mu tuba, nastaghfirullah wa natubu ilai. Mu yi istighfari, mu dawo wa Allah, mu yi abin da ya dace. Mu musulmai ne, kuma mu yi tsarin musulunci. Za mu iya mu yi ma mata ma'aikatansu, mu yi musu inda ya kamata. Domin ba za ka ce mace ba za ta aiki ba, mace za ta yi aiki, amma me? Takwinil bi'a munasaba. Mu gyara yadda matan za su yi aiki, ba abin da ba za su iya ba, amma mu gyara inda mata tsakaninsu. In kasuwanni ne mu yi musu, in banki ne mu yi musu, in ko mene ne mu yi musu. A Kano wani lokaci an fara, me yake da suna, a daidaita sahu ko? Cewa in mace ta hau mota kan wani kuma ya hau ko? Shi ma wannan duk hanyar gyara ne. To nan gaba ga su matan da yawa, me yasa mace ba za ta tuka keke napep ba? Ta tuka bus da matan bus. Kun ga mun rage me, mun ƙara ba su aiki, sun shagaltu, kuma mun kawo tsafta a cikin al'umma. Amma mun ce mu bi bayan turawan nan, to wallahi su ma sun gaji. Babu wani bature a can wanda zai ce matan shi shi kaɗai ne, babu shi. An ce 20 cikin 100 na 'ya'yansu 'ya'yan wani ne, 20%. Saboda haka ba wanda zai buga ƙirji ya ce duk 'ya'yan nan 'ya'yana ne, sai an yi DNA. Allah shirya da mu.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A nasiha meɗen e ɗo wi'a taqwallahi miftahul faraji. Hulugo ceniiɗo kan wurtinta neɗɗo daga ko ɗume ko wanni ɗum. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiiɗo wi: "Wa man yattaqillaha", ko moye huli ceniiɗo, "yaj'al lahu makhrajan", ceniiɗo no hokkay wurtorde dow fuu ko wanni um, "wa yarzuquhu", kuma o riskinay ɗum, "min haysu la yahtasibu", to o tammaaki. "Wa man yatawakkal ala Allahi", ko moye ɓaggi Allah, fa huwa hasbuhu, Allah laamiiɗo heƴi ɗum. Ginon Fulɓe ko ton to ceniiɗo ɓaggoɗo e makko, ngoron fuu goɗɗe ayɓe ɗe Allah laamiiɗo haɗi. Kuma emi ɗon nodda Fulɓe curo rewɓe moɗon. On nana modibbo e wi'a, co'on rewɓe moɗon. Gi Allah laamiiɗo wi: "Wa qarna fi buyutikunna." To on ngoru rewɓe moɗon e ngurto, e coora kosam, e teenoya leɗɗe, e nyeɗoya ndiyam. Ki Shehu Ɗahudi o wi, gorko wa yuhdirul ma'a wal khadaba wal milhi wal idam. Ɗum fuu gorko waddata li'o, gorko waddata leɗɗe, gorko waddata ko ɗume. Debbo makko to wurto yaha hoccoya ndiyam, to wurto yaha hoccoya leɗɗe, to o yaha luumo o soora kosam. Kanko gorko on o hocca kosam o yaha o soora. Kanjum watta ngi'a a rimi ɓiɗɗo wari on ɗon kabda e makko, kila wana en ɓiɗɗo maɗa. Gindo hon, koten tokken ko Allah laamiɗo umri en. Fa huwa hasbu, inna Allaha baligu amri. Allah e ɗon yottina al'amari makko. Faqad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Ko ɗume Allah laamiɗo wattani ɗum sharil. An Umar yaqulu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Umar wi, mi nani lilaaɗo e ɗo wi'a, "Law annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayra taghdu khimasan wa taruhu biɗanan." Lilaaɗo wi, da onon ɓiɓɓe Adam, on ɓagganake ceniiɗo bano no colel ɓaggani ceniiɗo, da o riskini on kama no o riskinirta colel. Ngel finay, ngel wala ko ko ngel nyaama, ngel wala seere, ngel wala wabbere, amma ngel ummo, ngel yaha to ki lekki, ngel yaha to ki lekki, ngel nyaamoya, ngel haara, ngel warta nder saɓɓo maggel, ngel fukko.
To enen gin ɗume en co'ataako ɓaggonoɗen Allah goren ko ɗume, ɗalen warki ɓiɓɓe Adam, ɗalen goyka be'i e baali, jooɗoɗen tokken Allah, tokken lilaaɗo Allah. Ginnohon mi ɗon nodda en Fulɓe, ngol laawol ngol tokkuɗen wana e laawol gurtinayngol en. Qala Hudu alayhi salamu li qawmihi, qala ta'ala: "Wa ya qawmi astaghfiru rabbakum." Nuhu e ɗon wi'a nder ɗemngal ceniiɗo wi: "Wa onon ummaatoore, ɗaɓɓite yaafuye ceniiɗo. Tubu ilayhi, tuube yaago e makko, yursili samaa alaykum midrara. O yoofana on dow ɗum waɗa ndiyam ɗam barka, aawo fuu ko ngiɗɗon, na sey to on njehi on ngujji. Wa yazidkum quwwatan, o ɗawtana on sembe, ila quwwatikum, yaago sembe mooɗon. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Ko moye ɓaggani Allah, Allah laamiiɗo heƴi um. Ginnohon tokkon Allah, tokkon lilaaɗo Allah. Wa qala Nuhu alayhi salatu li qawmihi, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Nuhu e ɗon waazina ummaatoore makko, illiloyimo dow maɓɓe to imo ɗon o mofti ɓe, imo waazina ɓe, imo wi'a: "Tefon yaafuye ceniiɗo, ginnohon to on tefi yaafuye ceniiɗo, on ɗali jeeniko, on ɗali nguyka, on ɗali warki ɓiɓɓe Adam, Allah no yoofanay on ndiyam daga dow ɗam barka, kuma o rokkay on canɗi, o rokkay on malle, o rokkay on ɓiɓɓe e barka, ɓe njetta ɓe taɓo ɗate." Hande to en do'i kerowa e wi'a en Pullo, to en taɓake ɗatal e wi'a en Pullo. Pullo kuma roni kulol Allah, Pullo roni semteende, amma hande Fulɓe ngarti ko halli nder ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gimi ɗon nodda on Fulɓe, kulon Allah, tokkon ko Allah laamiiɗo wi. On nana moodibbo meɗen e ɗon waazina en, e ɗon holla en laabi ɗi jooɗotoɗen to suudu duniya jam, nyande jaango kuma ummoɗen yeeso Allah jam. Gimi ɗon nodda on, co'oɗen dow ko Allah laamiiɗo umri en. Allah renana en moodibbo meɗen fuu to o huuci, Allah waɗana mo barka, Allah windana mo baraaji, Allah sembiɗina ɓernde makko. Fuu nufitomo ko halli, Allah laamiiɗo fittina mo ko immoyi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi yetti moodibbo. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, kafin mu rufe da addu'a, akwai Hajiya Hadiza Jaja daga Mando ta aiko da 2,000 a sa asusun marayu, tana neman addu'a. Allah ya saka da alkhairi. Akwai wata baiwar Allah da ta aiko da naira 500 sadaka, ita ma tana buƙatan addu'a. Akwai wasu bayin Allah guda biyu mata da suka aiko da Alƙur'ani, kowace guda ɗaiɗai, a sa a cikin masallaci. Allah ya sanya albarka.
Amin.
To, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu 'alan nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Wannan azumi da ya kawo ƙarshe, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya sanya mu ibada kuma ya karɓi ibadan cikinta.
Amin.
Wannan yaro da aka kashe shi, aka zalunce shi, aka sace shi, aka karɓe shi a cikin gida, ko kuma ba sacewa ba ne, zamba cikin aminci, don wanda ya je ya ɗauke shi ya san shi, ya bi shi, kuma aka ɗauki ran shi. Allah ya sa ya zama garkuwa ga iyayensa.
Amin.
Allah ya sa shi ya zama shi kuma hanyar tsiransa kenan. Su kuma wa'annan da suka yi, Allah ya ƙara tona musu asirinsu.
Amin.
Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ba waɗanda ba su da lafiya lafiya.
Amin.
Waɗanda suke cikin tsanani, Allah ya warware musu cikin tsanani da suke ciki.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
آمين.
أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
آمين.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.